Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban ƙayataccen labarinmu mai suna Da Aurena na marubuciya Hauwa'u Salisu, wanda yake zuwan muku a tashar Farfajiya Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. A baya mun tsaya inda jin Maryam na kwaɗa ma Daddy kira, wadda ta yunƙura ta tashi don ta hana ta, amma ina ta bar ɗakin. Anya abin Firiti na lafiya ne? Yau kwana 2 wayar ta baya shiga. Duk da Angel ta faɗa masa ta yi ciwo, amma ai na kwana guda ne. Sannan normal yake waya da Angel ɗin, ita ce kawai bai samun ta a waya da chat. Sosai damuwa ta shige sa. Tabbas yana son Maryam, sai dai bai fahimci ba son gaske yake mata ba sai da ya haɗu da Wallet. Sai ya gane Maryam shaƙuwa ce kawai ta yi tasiri har ake tunanin so ne. Shi kuma bai tsaya wani tunani ba, ya aminta don gani yake tamkar shi ma son ta yake da gaske ɗin. Sanda ya haɗu da Wallet ya so ƙwarai ya yakice ta daga rayuwarsa, musamman da ta kasance matar ɗan uwansa, amma ina hakan ya gagare sa, wanda bai ma san da ya faɗa ƙaunarta sosai ba. Kuma a time ɗin ya sha ɗaga waya da zummar yi wa Maryam bayanin shi fa ya gane ba son ta yake ba. Sai ya tsinci kansa da kasawa. Ko banza mahaifiyarsa zaune take cikin kwanciyar hankali da baban Maryam ɗin. Sannan wani damuwar ma, Maryam ta yi bala'in sanin duk hanyoyin da za ta jawo ra'ayinsa kanta, don ya kasance namiji mai son shagwaɓa, tarairaya da son girma, wanda duka ba wanda Maryam bata bashi ba. Akasin Wallet bata iya wata soyayya mai kwantar da hankali ba. Iyakarsa murmushi, sai ta ƙure take iya taɓa hannunsa. Shi kam yana son wayayyen mace wadda za su sha soyayya tamkar tashin Indiya. Amma duk da haka ya sa ma ransa zai koya mata yanda za ta iya tafiyar da shi tamkar yanda ya koya wa Maryam. Ya gama yanke hukuncin zai zima Maryam wayo, ya samu cikin abokansa ya haɗa ta soyayya da shi ba tare da ta sani ba, sai komai ya daidaita ya bayyana Wallet madadinta. Yanzu ga yanda ta kaya, yaya kenan zai yi? Shi fa Wallet ita ce malala a ransa, Maryam kawai bai da yanda zai yi ne. Ya Allah, gani gare ka, ka ban Wallet matsayin matar aurena. Ko dan na ɗan daina mata zaki ko dan na ɗanɗana mata zaƙin rayuwar aure ta ji bambancin aurenta da Broza. Cikin sallama suka faɗa ɗakin Malam Gardi, ya amsa fuska sake. Ya san samu ne ya kawo su. Hafsat ta matsa kusa da shi sosai tana gogar jikinsa. Ka kuwa san ni, Malam? Kafin ya ankara ta kwanto jikinsa ta sakalo hannuwanta a wuyansa. Ba tare da jinkiri ba kawai Zubi ta ɗauke su foto. Yana ƙoƙarin ture ta kenan ta haɗa fuskokinsu tamkar ya sunkuyo yana mata kiss. Zubi ta sake ɗaukar su. Malam Gardi cikinsa ya murɗa, ya fahimci ya faɗa tarkon sheɗanun mata. Hafsat ta sauka jikinsa ta anshi wayar ta nuna masa hoton ta ce, "Fatan ka gane abin da nake nufi." "Ban gane ba, Hajiya." "Wace ce ke dan Allah?" Sheƙewa suka yi da dariya suka tafa. "Ni ce matar abokinka Amadu. Ina son mu haɗa kai da kai ne ya koma bawa na, uwarsa ta zama 'yar kallo. Sannan ina son komai zan yi kada iyaye na su tanka ko wani ahali na. Daga ƙarshe ina son ka ban maganin farin jini don samun kasuwa." Zuwa yanzu ya fahimci komai, ya gane lamarin. Amadu me yake tsinana masa da zai tsaya raga masa ya faɗa cakwakiya? Cikin murmushi ya ce, "Amma me tsagi na cikin harkar?" "Faɗa abin da ya yi ma na ji," in ji Hafsat. "Za ki zama ta hannun dama ta, sannan za mu dinga hutawa. Don sai da na ɗauke wuta da jikina ya haɗu da naki." Dariyar shaƙiyanci suka yi. "Baka da damuwa, in dai za ka yi min komi a tsari, to kullum za ka ja kaya na kuɗi da na jiki." Ba kunya suka fara gwadawa wai farin shiga. Ba kunya suka fara gwadawa wai farin shiga ne. Aban Wallet, da gaske an samu wannan uwar ribar daga fara juya kuɗin nan? "Wallahi ko yanzu yaron ya kira ni ya ce ya za a yi da ribar kayan sun ƙare. Na ce sai na ji ta bakinki. Ina ga a buɗe mata account kawai a dinga zuba ribar zai fi. A Allah ya sa mu ganta, tunda Malam Hafiz ya ce ta kusa bayyana ga ahalinta ko?" Hakan ma yayi. Tunda Zainab ta dawo Abuja da kuɗin kayan ɗakin Wallet, ta yanke shawarar kama shago ta zuba keken ɗinki da kuɗin Kuɗin ta ga abin da Allah zai yi. Sai gashi shagon ya samu karɓuwa da yake ta dace yaron ya iya ɗinki da damar samun keke da shago ne babu. Shine fa take biyan su. Yanzu haka sun ƙara zuba kekuna har da na aikin, ribar ce aka yi shawara a kanta. Jikin mama ya yi sanyi tun da ƙawarta ta yi mata nasiha kan abin da za ta yi bai dace ba. Hakan bai da amfani ga yarinya marainiya. Dadi kam tun da ya ga Huwailat ta yi ciwon nan sai ya ce ya bar ta sai ta manta kawai ya ɗaura auren, ko ba ta so ya san Hajiya ba za ta ba shi damuwa kan lamarin don Huwailat ta zama idaniyarsa. Sosai da sosai komai ya caɓe wa baban Huwailat, ga yawan mafarkanta yana yi akai-akai. Cikin wani yanayi abin fa ya fara damunsa. Gashi goron ma yanzu bai ja, komai ya zama da ƙyar ake samun sa a gidan. Yau ya yanke shawarar zuwa gun Ahmadu ya samo ko da wanke ce, don tun safe yake a ƙilo amma ba wani bayani. Cikin tunani yau kuma me zai faru ya isa gidan Ahmadu, don bai da yanda zai yi, sannan ya san abin arzikin da ya ma Ahmadu bai ci ya yada sa ba. Yaro ya aika yi masa sallama da mai gidan. Ba a jima ba yaron ya dawo ya ce an ce yana zuwa. Yawwa, na gode yaro. Sai ko ga Ahmadu ya fito, yana ganin baban Huwailat ransa ya ɓaci. Ya juya zai koma sai ya ga ya kamata yau a yi ta ta ƙare tsakaninsu da tsohon nan. A hankali ya dawo. Bawan Allah, ko na ce Abdullahi, saurare ni ka ji da kyau. Yau zan faɗa ma gaskiya abin da baka sani ba. Tun daga cacar bakinsa da abokinsa zuwa yau da abin ba abin da bai faɗa masa ba. Ya kwashe da dariya, gaskiya ƙaramar kwanya gare ka sosai ma. Sannan baka da tunani, dan ni ba zan iya ma yata abin da kai mata ka ba. A hakan wai ita kaɗai ce gare ka mace ko? Oh, ashe fa yanzu Usaina na tasowa ko? Allah ya sa kada kai mata na ƴar uwarta. Ina da tabbacin yanzu ta zama cikakkiyar karuwa duk inda take. Gaskiya na taya ka murna. Magana ta ƙarshe, kaka sake nuna ka san ni da kai kowa za su tafi sa. Ya ja gidansa ya rufe garam. Juwa ya dinga gani kansa na sarawa, ya wawaye na zuba daga idanuwansa. Fuskarsa na hasko yanda ya dinga yi ma ɗiyar cikinsa da kansa akan bare wanda bai haɗa komai da shi ba. Yanzu da wane ido zai dubi yarinyar idan ta dawo? Ganin tunani ba abin da zai masa yasa ya nufi gidan da ƙyar. Tun daga nesa ya hango ƙofar gidan cike da mutane tamkar ana wani abu a gidan. Cikin ɗan sassarfa ya idar ƙarasawa ƙofar gidan, sai dai ba dan an tare sa ba kaɗan yana ya zube ƙasa. Abba ne kwance male-male cikin jini, ba alamar numfashi a tare da shi. Mutane sun kewaye sa suna ta salati. Sai dai ka yi haƙuri Alhaji. Tuwon mu gama suka yi da motar Dangote babban nan, mai motar ko juyowa bai wuce abinsa. Wani ɗan dattijo ne ke wannan labarin. Cikin kaɗuwa baba ya samu da ƙyar ya isa gun Abba, ya taɓa sai ya ji yana motsi. Ya sauke ajiyar zuciya, ku taimaka min na kai sa asibiti. Wani mai mota aka tsaida ya kwashe su zuwa General Hospital Samaru. Sai dai likitoci sun buƙaci 20K don masa aiki a cikinsa da ƙafarsa da kana gani ƙashinta a fili. Zufa ta wanke baba, duk yau bai ci komai ba amma ake tambayar 20K. Alfarma ya nema gun likitoci zai je gida ya dawo. Tafe yake yana da damun abubuwa da dama da suka faru a rayuwarsa. Yana shiga ya iske mamansu, ita ma tana ta kuka, an faɗa mata abin da ya faru da Abban. Cikin sanyin jiki ya nemi wuri ya zauna yana ya rabka tagumi, ya kasa faɗa mata komi. Shikenan shi ma na rasa shi ko? Allah ka yafe min abin da na aikata da kake jarabtar mu ta ko'ina. Ki haƙuri, bai mutu ba, amma banda kuɗaɗen da suka nema can asibitin. Alhaji, har nawa suke buƙata? 20K. Inna lillahi, mukan ina za mu same su Alhaji? Ko za ka je gun Ahmadu ne, na san zai taimaka. Wani matsiyacin kuka baba ya saki. Zara'u, Ahmadu ya cuce mu, ya ci amanan mu. Tas ya kwashe labarin da Ahmadu ya faɗa masa ya faɗa mata. Abinda bai sani ba, ta jima da sumewa a gun ba numfashi. Sai da ya ji shirin ta yi yawa ya ɗago kansa ya ganta kanta ya langwaɓe, miyau na fita gefen bakinta. Sosai baba ya kiɗime, ya rasa me ma zai mata. Malam ne ya shigo a ruɗe, an faɗa masa yayansa motar Dangote ta bi ta kansa.
Ƙwararo idanuwa ya yi ganin Baba dafe da gefen zuciyarsa yana shirin zubewa. Da gudu ya tare sa, "Baba, me ya same ka? Ina yaya Abban yake?" Da hannu Baba ya nuna masa mamansa da ke mawuyacin hali. Shimfiɗar da Baba ya nufi gunta. "Mama, me ya same ki? Please mama, kar ki bar mu." Mama kan ta yi nisa, bata san duniyar da take ba. Da gudu ya tuntuɓe ta ya nufi waje ya tsaida mai mota suka nufi hospital da ita. Tun da ya barsa suka ɗan dudduba wajaje masu sauƙi suka bar sa nan sai an kawo kuɗin da suka buƙata. Cikin hanzari aka bata gado aka yi 'yan gwaje-gwaje, doctor ya tabbatar ma da malam ta samu shanyewar rabin jiki. Kasa kuka yayi sai zafin da ƙuna da zuciyarsa ke masa kawai. Kamar daga sama ya ji wani doctor na faɗan an kawo mutum a mawuyacin hali an bar musu. To maza a fito da shi in ba a kawo kuɗin ba. Daram gabansa ya faɗi, ba dai ya Abba ake magana kansa ba. Cikin hanzari ya fice ya bi bayan waɗanda za su fitar da mai jinyar da ganin dan ganin waye. Cikin tsananin tashin hankali ya roƙa gun ɗan uwansa, "Please my brother, kar ka tafi, muna tare." Wani dogon numfashi ya ja ya buɗe idanunsa, sai dai dole ya rufe don kansa ke sarawa sosai. Da gudu ya nemi alfarma haɗa su ya tafi gida ya dawo. Adamawa, yanzun nan ɗan nan ba za ka je samar na gano halin da auta yake ciki ba. Da kanka ka ce ka gansa a yanayi mara kyau, anya kuwa? Wata kamulalar tsohuwa kenan da ta saka babban ɗanta kan maganar autanta. Na ce ya kamata na gano mana su waye ko? Ina dubawa na ga mahaifiyar baban Walat yayansa. Ki yi haƙuri daga insha Allah komai zai daidaita. Turan da Mustapha ya zo mana da labarin na duba na ga Walat ba ta tare da su. Hakan yasa nake da kwan bayyanarta don na yi mata kiranye, tana dab da bayyana sai mu je baki ɗaya can gunsu. Yau ba abin da zai hana sa zuwa Sokoto don sanin laifin da ya yi ma Firiti. Sam ta toshe duk wata hanya haɗuwarsu. To zai je ya fasa kwan kowa ya ji ya gaji da azabtuwa da ƙaunarta. Sosai ake samun ribar kayan ɗinki da samun shi kanshi ɗinkin, wanda yanzu shagon ya ƙara girma sosai, yanda har saka symbol wanda aka rubuta Wallet Tailoring Shop. Sosai ake samun kasuwa, mutane da dama nan suke siyan kayan ɗinki sai dai a ɗinka masu kawai. Ribar ce da suka ga ta yi yawa suka yanke shawarar me zai hana su fara ajiye shaddodi da manyan atamfofi da sauransu a gefe guda, kuma an zuba masu ɗinkin masu ɗinkin maza su ma masha Allah komai na tafiya daidai. Rana tsaka ya Uncle ya isa Sokoto, wanda yana ji sai dai komi zai faru ya faru, amma zai faɗi abin da ke ransa, shi kam ya gaji da wahalar da zuciyarsa. Ba kowa gidan, ranka ya daɗe, sai Wallet, in ji mai gadi. Daɗin hakan ya ji, za su ci ta su caccake kenan kafin mutanen gidan su dawo. Kai tsaye ɗakin su ya nufa da sallama. Tana kwance ta yi ɗaiɗai tana baccinta, sai dai ta yi wani fayau da ita. Alamar ta yi rama, kuma ramar yana gani ya san ba ta ciwo ba ce, ta damuwa ce. Baccin ma sai ajiyar zuciya take saki, alamar sai ta ci kuka ta ƙoshi ya ɗauke ta. Zuba mata ice yayi, "Me ke faruwa da ke, my pretty? Kina cikin damuwa da ganin yanayinki wanda zuciyata na bani kamar ni ne silar ta gare ki. But ban cancanci horon hana ni murya da chat da kike ba, Pretty. Na san na ɓoye maki abubuwa da dama, amma kamata yayi ki min uzuri, ba ki jinginar da ni kwata-kwata ba. Wallahi Pretty, ina nan kan bakana, ba gudu ba ja da baya kanki, zan iya ɗaukar kowane mataki." Nan da nan jijiyoyin kansa suka yi ruɗu-ruɗu, eyes ɗinsa suka yi jajir. Ji yake tamkar ya haɗe ta kawai ya huta. Tunda ya shigo ɗakin ƙamshin turarensa ya farkar da ita, amma saboda tana son ta koya ma zuciyarta tsanarsa ya sa ta maƙi motsawa. Ashe da gaske Uncle ya yaudare ta? Da gaske ne son Maryam yake kuma aurenta zai yi? To ita me ya amfani nuna mata son da ya yi? Ba zan taɓa yafe ma ba Uncle, dan ka cutar da zuciyata sosai akan ƙaunarka, har yau ban jin ko ɗigo daga son ka ya bar zuciyata ba. Cikin matuƙar ƙaunarta ya shafa face ɗinta, ya kai bakinsa daidai bakinta da niyyar bata kiss. Jin suna haɗa numfashi yasa ta ɗan juya, wai duk a bacci ne. Sai dai mai kawai ta ji ta shige jikinsa gaba ɗaya tamkar dama sun tsara hakan.
Wata nauyi ajiyar zuciya Uncle ya saki, ya ƙara shigewa jikinta, ya zagaye ta da hannuwansa duka biyun. Jinta cikin jikin shi ba ƙaramin razana ta yi ba, amma sai ta ji ba ta iya ƙwacewa sosai, ta ji natsuwa na sauka a zuciyarta. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labari na gaba.